Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. Obasanjo ya ce marigayi Ahmad Joda ya ceto Najeriya daga rugujewa. Rundunar soji ta ce 'yan bindiga na kwasar kashinsa a hannu. Makusantan shugaba Buhari na hana mutane ganinsa don gudun faɗa masa gaskiya, in ji Dalong. A labarin ƙetare kuwa, an dakatar da sanar da sakamakon zaɓen Zambia. Sai kuma a fagen wasanni, inda Messi ba zai fafata wasan PSG da Strasbourg ba. To kanin labaran namu kenan, ga cikakkunsu, mai karantawa Suleiman Hassan. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Femi Adesina ya bayyana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai fara karɓar bayanai daga mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo da makusantansa bayan dawowarsa Najeriya. Shugaba Buhari dai ya duro nan gida Najeriya ne ranar Juma'a da yamma a filin sauka da tashin jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke birnin Abuja, bayan ya kwashe kusan makonni 3 a tafiyar da ya yi zuwa birnin London domin halartar taron haɓaka ilimi na duniya, sannan ya tsaya domin likitoci su duba lafiyarsa. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya ce Malam Ahmad Joda, tsohon babban sakataren gwamnatin tarayya, yana cikin waɗanda suka tabbatar da wanzuwar ƙasar nan a matsayin dunƙulalliya. Ya bayyana hakan ne a saƙon ta'aziyyar da ya fitar domin alhinin rasuwar tsohon gogaggen ma'aikacin gwamnatin na Najeriya, wadda ya rasu a ranar Juma'a 13 ga watan Agustan shekarar nan ta 2021. Malam Ahmad Joda dai ya rasu ne a Yola, babban birnin jihar Adamawa, yana da shekaru 91 a duniya. A sanarwar da mai magana da yawun Chief Obasanjo Kehinde Akinyemi ya fitar ranar Juma'a, ya ambato tsohon shugaban ƙasar yana cewa wannan labari ne maras daɗi na mutuwar abokina da muka yi fiye da shekaru 60 tare. Da a ce kowane ɗan Najeriya yana da hali irin na Joda, to da ƙasar nan ta fi haka kyau. Ya ƙara da cewa Ahmad Joda da sauran manyan sakatarorin gwamnatin tarayya ne suka ceto ƙasar nan daga wargajewa bayan hatsaniyar shekarar 1966. Chief Obasanjo ya yi addu'ar Allah ya ji kan Ahmad Joda ya kuma baiwa iyalansa haƙurin jure rashinsa. To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa 'yan bindiga suna kwasar kashinsa a hannu sakamakon ragargazarsu da ake yi a ɓoyarsu. Rahotanni sun bayyana cewa a wannan mako sojojin sun hallaka 'yan bindiga masu yawan gaske. Rundunar sojin ta bayyana cewa ta samu wannan nasara ce lokacin da jirgin yaƙi mai saukar ungulu mallakar rundunar sojin saman Najeriya ya kai su mame a jihar Neja. Idan ba a manta ba dai, jihar Neja tana ɗaya daga cikin jihohin da 'yan bindiga suke cin karensu babu babbaka, domin kuwa suna ƙara kai har-haren kwanton ɓauna wajen sace jama'a. Zuwa yanzu dai jami'an tsaron haɗin gwiwa da suka haɗa da 'yan sintiri suna bakin ƙoƙarinsu na ganin sun kawo ƙarshen har-haren maharan a jihar baki ɗaya, kamar yadda Malam Muhammad Nasir Manta, kwamandan 'yan sintiri na jihar, ya tabbatar wa manema labarai. Rundunar 'yan sintiri ta musamman wadda gwamnatin jiha ta kafa sun samu horo daga rundunar 'yan sanda ta jihar, kuma a karan farko rundunar tana aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaron haɗin gwiwa da suka haɗa da sojoji da 'yan sanda wadda suke fafatawa da 'yan ta'addan. To har yanzu dai muna jihar Nejan, inda kwamishinan watsa labarai na jihar Nejan Alhaji Muhammad Sani Idris ya ce nasihar da ya yi wa mutanen da suka yi garkuwa da shi ta sa sun riƙa zubar da hawaye. Ya bayyana hakan ne a tattaunawarsa da manema labarai bayan ya kuɓuta daga hannun 'yan bindigar. A cewarsa, daga ƙarshe da za mu rabu, na ce don Allah su bani dama na yi musu bayani. Na ce da su da sun san sadu yadda saduwarsu da Allah za ta kasance, ni na tabbatar ba za su yi garkuwa da mutane ba. Kuma ina wannan maganar yawancinsu suka fashe da kuka. Ya ƙara da cewa Ko da yake sun nemi ya bayar da kuɗin fansa da suka kai naira miliyan 200, amma ya gaya musu shi ba shi da waɗannan maƙudan kuɗi, saboda haka suka sake shi ba tare da biyan kuɗin fansar ba. Sai dai ya ce sun ɗaure hannaye da ƙafarsa tsawon kwana 2 kuma sun hana shi abinci. Tsohon ministan matasa da wasanni a Najeriya Solomon Dalung ya zargi wasu mukarraban shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da yin katutu wajen hana mutane masu kyakkyawar niyyar faɗin gaskiya kan yanayin da ƙasa ke ciki ganin shugaban. Solomon Dalung ya koka kan yadda waɗanda suka fi kusanci da shugaban ke kange shi daga saduwa da masu ƙoƙarin ankarar da shi kan yanayin da ƙasa ke ciki na matsin tattalin arziki da ma yanayin tsaro, domin ba shi shawarar fitar da sabbin dabarun neman mafitar ciyar da ƙasa gaba kafin wa'adin mulkinsa ya ƙare a shekarar 2023. A cewarsa, kusan kullum makusantan shugaban kan ba da uzurin ƙarya na cewa suna la'akari da cutar coronavirus ne don kare lafiyar shugaban, don haka shi yasa ba sa ba da damar a iya ganawa da shi don ɗora shi kan turba ta gaskiya da aka san shi da ita, da ma yi wa 'yan ƙasa hidima a matsayin shi na shugaban Najeriya. Haka kuma Dalung ya ce yana da yaƙinin cewa mai yiwuwa waɗanda ke hana mutane ganin shugaban ƙasan ba sa son a bashi wata shawara akan abin da yake faruwa, musamman ta fuskar taɓarɓarewar tsaro, saboda tasu manufa daban. Haka zalika Dalung ya ce bai dace ba a ce ana hana mutane da za su bai wa shugaban shawara ta samun ci gaba, alhali kuma shugaban na halartar wasu taruka kuma ana barin sa ya karɓi bakuncin wasu mutane duk da cewa akwai cutar ta coronavirus, amma kuma ana kange shi daga wasu masu faɗin gaskiya don kar a tona ma waɗanda suke ba daidai ba asiri. Dalung dai ya yaba wa ƙoƙarin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan yaƙi da matsalar tsaro, yana mai cewa ba gazawa shugaban ya yi ba, illa dai a ƙara fitar da sabbin hanyoyin yaƙi da miyagun iri. Ya kuma jaddada cewa idan shugaban ƙasar na samun bayanan gaskiya game da yanayin da ake ciki, to zai ninka ƙoƙarin da yake yi. To a labarin ƙetare kuwa, hukumar zaɓen Zambia ta dakatar da bayyana sakamakon zaɓen ƙasar na ɗan wani lokaci, kamar yadda BBC ta rawaito daga babban birnin ƙasar Lusaka. Wasu daga cikin wakilan jam'iyyu sun soki hukumar zaɓen bisa yunkurin sanar da sakamakon zaɓen da ba a tantance ba, inda suka fice daga zauren da ake taro da jami'an hukumar zaɓen. A wani labarin na ƙetare kuwa, ma'aikatar ilimi a Saudiya ta buƙaci makarantu a duk yankunan ƙasar da su baiwa 'ya'yan baƙi da ke zama a ƙasar ba tare da izini ba gurabe a makarantu. Matakin dai wata dama ce ta baiwa yaran damar karatu saboda zangon karatu na shekarar Musulunci ta 1443. A wata sanarwa da aka tura wa daraktan ilimi, muƙaddashin ministan ilimi Dr. Sa'ad Al-Fuhaid ya ce yana fatan makarantu za su gaggauta bin umarnin domin ganin waɗannan yara ba su ci gaba da zama babu ilimi ba. A baya dai wasu tsare-tsaren Saudiya, musamman kan iyayen yara marasa shaidar zama ɗan ƙasar, suna tasiri wajen hana su samun ilimi da kuma hakan ke sanadiyar samun ƙaruwar ɓata gari. To a labarin wasanni kuwa, mai yiwuwa Lionel Messi ba zai fafata wasan da Paris Saint-Germain za ta yi da Strasbourg a ranar Asabar ba, ko da yake ana sa ran za a gabatar da shi ga magoya baya. Dan wasan mai shekaru 34 wadda ya kulle yarjejeniyar shekaru 2 da PSG bayan ya bar Barcelona dai, sau biyu kawai ya yi atisaye tun bayan da ya lashe gasar Copa ta America tare da Argentina a watan Yuli. Za a gabatar da Messi a gaban 'yan kallo tare da sauran sabbin 'yan wasa da ƙungiyar ta ɗauka da suka haɗa da Sergio Ramos, wadda har yanzu bai dawo kan ganiyarsa ba, Gianluigi Donnarumma, Georginio Wijnaldum da kuma Achraf Hakimi kafin a soma murza leda a filin wasa na Parc des Princes. A game da batun Messi kuwa, kocin PSG Mauricio Pochettino ya ce za mu yi komai da komai ɗaya bayan ɗaya, mu san juna, sannan mu bar shi ya ji ƙwarin jikinsa da samun kwanciyar hankali kafin ya soma murza leda. Ɗan wasan wadda sau shida yana lashe kyautar ɗan ƙwallon ƙafar duniya bai taɓa buga ma wata ƙungiya wasa ba sai Barcelona. Kuma PSG wadda ta zo ta biyu bayan Lille a gasar Ligue 1 a kakar da ta wuce dai ta yi nasara da ci 2-1 a Troyes a wasan suna farkon makon jiya. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci, amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook da Instagram da YouTube da sauransu, duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, Musamman Awal Ibrahim GSM da abokin aikin shi Habibu Tijjani Shehu da ke sarrafa na'ura. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku labaran nake cewa mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.